Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Yau insha Allahu gashi mun zo da wani jalabar tasrifi kuma mafitahun riziki. Wannan mujarrabin mafitahun riziki ne ga wanda aka rufe masa tauraro akan samun kuɗi, ko kuma bai da ijabar da duk tasrifin da ya buga tasrifin baya tashi, ko kuma yana kasuwa duk kuɗin da abin da ya samu na kuɗi sai kuɗin ya lalace, ya zama duk abin da ya zo hannun shi sai ya lalace. Ko wanda yana yawaita alƙawarurruka da mutane sai alƙawarin ya zo gashi gashi kamar za a samu, kuma sai ka ga maganar ta zo ta watse ta lalace. To insha Allahu ga wani jalabar tasrifi wanda insha Allahu sha yanzu magani yanzu kuma mujarrabi akan kowanne ɗaya daga cikin matsalar nan. To insha Allahu idan mutum yana fama da karayar arziki ko lalacewar al'amura, wanda abubuwa sun lalace, duk abin da ya taɓa sai ya lalace, duk alƙawarin da ya yi da jama'a sai sun karya, duk abin da ya shiga sai ka ga al'amarin ya ƙi yiwuwa. To insha Allahu ga hanyar da ake bi. Ana samo ganyen tumfafiya 100 ba ɗaya, kowanne za a rubuta mashi li'ilafi zuwa ƙarshe. To idan aka rubuta wannan li'ilafi zuwa ƙarshen, za a samu ƙwarya da tardi da faifai da dosara za a sa a ƙasan ƙwaryan, sai a zuba wannan ganyen tumfafiyar a kai. Idan aka zuba ganyen tumfafiyar a kai, za a samu sababbin kuɗi guda uku. A sabon kuɗi guda ɗaya, za a rubuta sunan mutumin da ya faɗa matsalar. Sabon kuɗi na biyu za a rubuta sunan mahaifiyar shi da sunan mahaifin shi. To sabon kuɗi na uku kuma in yana da wata irin sana'a da yake wadda a kanta ne ita ya sani ita ya iya, kuma al'amuran shi suka lalace yana yin ta, wanda yayi yayi al'amuran su gyaru ba su gyaru ba, kuma bai bar sana'a ba, duk kuɗin da ya zuba a kan sana'ar sai ya lalace. Ko kuma matar da mijinta ko wani haka da suke tare ya yi mata alƙawari, yayi yayi amma alƙawarin ya ƙi cika, da in ta yi magana zai zama na ya kasa cika mata alƙawarin, ko ubangida ko kuma wani mutum da yake so ya karɓi wani kuɗin wata kwangila da suka shirya da wani. To insha Allahu sai a rubuta sunayen. Idan kuma babu wannan, mutum sai ya sa kawai annasu ko rijil wanda sai a kan wannan kuɗin. Idan yayi ya gama, zai zo ya ɗebo ruwa sai ya zuba a cikin wannan rubutun, a cikin wannan ƙwarya. Idan ya zuba zai yamutsa ƙwaryar, ya juya ya juya har rubutun nan ya wanke. Idan rubutun ya wanke, zai dinga ɗebo kuɗin da wannan ganyen tumfafiyar yana ɗan zuba ruwa yana ɗaurewa, ya zama dai saura iya wannan ruwan. To daga nan mutum zai je ya siyo sabuwar tabarmar kaba, sai ya ƙora faifai da tardin nan da wannan dosaran a kai. Daga nan insha Allahu zai dinga shafe jikinsa da shi da daddare. Yau zai yi da safe, gobe zai yi da daddare, jibi zai yi da rana, sai ya ƙarar da ruwan. To insha Allahu ita wannan ƙwaryar ana zuwa a samu ruwa mai tafiya a jefa ta, ce Allah yadda wannan ƙwarya ta tafi, Allah ka tafi da al'amari na, sai ya jefa. Ko kuma a je a samu dokar daji sai a je a jefa ta. Ko kuma a je a samu gidan tururuwa sai a kifa ƙwaryar, shi kuma kuɗin mutum ya ɗauka sai ya je ya sai nono da shi ya yi sadaka. Ɗaya kuɗin mutum zai je ya sai nama da shi ya raba sadaka. Ɗaya kuɗin kuma mutum zai je ya sai wani abu da shi sai ya kawo gida a ci da iyalin shi, in bai da iyali ya ci shi kaɗai. To wannan sirrin wallahi duk yadda sihiri ko tsafi ko menene ya kai da ƙarfin shi, insha Allahu in an yi wannan yana karyewa cikin yardar Allah. Nan take yana karyewa. To bayan an yi an gama, shi kuma wannan ganyen tumfafiya shi ma zuwa ake a ebe shi a je a zuba shi a gidan tururuwa sai a watsa mashi tsaba. Insha Allahu sai a tafi. To wannan sirrin haka yake, sirri ne mujarrabi na karya sihiri. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.